Littafin Rufaffiyar Zuciya kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma idan shine, na san za ta yarda, kuma hakan ba zai yiwu ba sai ya zama muharraminta, don zaman da datti wata wahalar ce kuma daban, ko in ce wata lamarin ce daban. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Kallon Abdulkarim Don ya yi, sai saurin ɗaukar da kai Abdulkarim ya mai da duban shiga akan iyayen ta, sannan ya ce, "Zan yi tunani akan haka, amma kusa ba lallai na amince da wannan shawarar ba, saboda ba yanzu na shirya yi ma Abdulkarim aure ba, saboda kuma kun san yaro ne. Amma idan ya tabbatar min ya yarda, to zan yi mai auren gata. Amma da zaran ta warke za su rabu, saboda ba na son mace ta ɗaukar mai hankalin shi akan karatunsa." Daga haka Don ya miƙe, hannu ya miƙa wa dakta da mahaifinta, suka yi musabaha, sannan ya kalli Abdulkarim ya ce, "Mu je gida ko?" Bin shi Abdulkarim ya yi, su ma fita suka yi. Tsaki antin Amira ta yi ta ce, "Haba Abba, ji fa irin maganar da wannan yayan nasa ya yi. Kuma kun san halin Ummi, yadda Amira ta tsani auren ƙaramin yaro. Wallahi na san ta girmi wannan Abdulkarim ɗin. Idan ta warke ta gan shi a matsayin miji, to wallahi za ku ga hauka, don kun san ba ta da haƙuri." Bige mata baki yayi, amma bige mata baki Abba yayi ya ce, "Ta yi duk abin da za ta yi. Kina ganin sai da Don ya sa aka fita da ita London, amma shiru. Kuma su ma cewa suka yi a sama mata farin ciki da nutsuwa, sannan a sama mata mafita. Ki ce haka? A'a, jariri ne ba yaro ba. Ko kin manta shi namiji ne? To bari in gaya miki ji, namiji baya kaɗan a wajen mace." Shiru ta tana jinjina al'amarin, dan ta san halin Amira yadda ta tsani yaro. Cikin tunani mai yawa Abdulkarim ya kwanta, dan ya ma kasa bacci. Wani irin tsaki Don ya yi ya ce, "Siyama, me yake nufi yau?" "Ka yi haƙuri Body, ba zan iya ɗaukar lalurar ka ba yau, ba ni da lafiya, cikina yake ciwo. Ka yi haƙuri baby." Wani irin tsaki ya ja ya fita daga part ɗin gaba ɗaya. Wani irin baƙin ciki Siyama ta ji, don ta yarda don da ta gan shi a haka ta san ba zai iya haƙuri ba. Ta gama yarda da gurin Kausar za shi. Tashi zaune ta yi tana jin wani irin baƙin ciki a ranta. A hankali ya shiga cikin bedroom ɗin Kausar, wanda rabon shi da ya shiga tun wata 2 da suka wuce. Wacce a hankali Kausar ta ɗago kanta ta kalle shi. Zama ya yi kusa da ita ya tanke fuska sosai, don shi kanshi bai san ta ina zai fara ba. Tashi zaune ta yi ta ce, "Sannu da shigowa sweetie na, kana buƙatar wani abu ne?" Ƙara tanke fuska ya yi sosai ya ce, "A nan zan kwana." A hankali Kausar ta sauko daga kan bed ɗin, hanyar fita falo ta nufa. Cikin sanyin murya ya ce, "Ina za ki sweetie na?" Tsayawa ta ita ce, "Wancan bedroom ɗin zan koma na kwanta." Tashi ya yi saurin shan gabanta, jawo ta jikin shi ya yi, cikin wata irin murya ya ce, "Me yake nufi?" "Haba sweetie, kar ki min haka ni." Rai a ɓace Kausar ta ce, "Me kake so sweetie?" Wannan kenan. Murmushi Abdulkarim ya sake tsaki. Daga fita hospital gida suka dawo, saboda yadda Don yake jin jikin shi babu ƙwari. Siyama da Umma da Dakta zaune a falo suna tattaunawa yadda za su ɓullo wa lamarin. Cikin takaici Umma ta ce, "Dole mu yi da gaske akan wannan shegiyar Kausar ɗin, dan na lura a kanta za mu iya samun matsala. Yanzu mu bi shi da irin takunsa, dan na lura ya fara zargin wani abu, tunda ya fara tambayar me yasa ba ma son zuwa asibiti. Na san ya fara nazarin wani abu, to mu bi hanyar da za mu sa ya daina zargin haka, sannan mu sake neman wani mugun sharri mu laƙaba mata." Cikin damuwa Siyama ta ce, "Ni fa Umma wallahi ba na son Don yana raɓar inda Kausar take, don wallahi zan iya mutuwa akan Don. Ni kaɗai nake son zama da shi." Murmushi Umma ta ce, "Kwantar da hankalinki, ke kaɗai za ki mallaki Don, ba ki Ba ki ga ita ma har yanzu babu cikin ba? Ai shi yasa muka gidda wannan plan ɗin na 3 months. To amma gashi ta rusa shi, kuma dole mu yarda, dan kin san halin Don, baya so ya yi tunanin wani abu, amma duk da haka za mu san abin yi. Kin ji ko? Don naki ne ke kaɗai, ke da yayanki. Murmushin jin daɗi Siyama ta yi, sannan suka sallami dokta ta tafi. Ko da Don ya shigo, part ɗin Kausar ya fara shiga, sannan ya nufi part ɗin Siyama. Zaune same su a falo, Umma da Siyama da su Aiman. Zama ya yi akan ɗaya daga cikin cousin ɗin ya ce, "Siyama, ya jikin naki?" Cikin shagwaɓa ta amsa, "Sannu ya umma, ya ma Umma sannu." Sannan ya ci gaba da cewa, "Umma, mai dokta ta ce?" Shiru Umma ta yi na ɗan lokaci, sannan ta ce, "Dokta ta ce a ci gaba da kiyaye ɓacin ranta, kuma ta ce babu matsala, za ka iya ci gaba da raba mata kwana." Jinjina kai Don yayi ya ce, "Ok Siyama, yau Hayati za ta amshi girki, sai nan da kwana 2 zan dawo gare ki. Aiman da Jabir, ba na ce ku kawo min takardunku a sama muku aiki ba?" So ya Aiman ya shiga yi. Cikin sauri Umma ta ce, "Ai Afan, takardun nasu ne duk ba su yi kyau ba, shi yasa abin da zai fi kawai a ba su wasu daga cikin dukiyarka su fara business, sai a fitar da tsarin yadda ribar za ta kasance ko?" Sajen shi Don ya shafa, ya miƙe. Taku ɗaya biyu Don ya yi, sannan ya juyo ya ce, "Tunda suka kasa tsayawa su yi karatu da kyau, to ba za su iya kula da dukiyar wani ba. Kawai abin da ya fi su koma school, ni zan ɗauki nauyin komai. Kun shawara nan da ɗan lokaci. Umma, nan da 3 days auren Abdulkarim." Idasa fita Don ya yi, ya bar su cikin takaici. Kallon Jabir Aiman yayi ya ce, "Auren Abdulkarim 3 days? Lallai kam Umma, kina ganin Afan ya fi ɗaukar wancan baran a kanmu. Ki ga yadda yake yi kamar wani jinin shi. Wannan yaron a ce wai aure za a yi mai? Mu an hana mu dukiya mu yi business, amma za a ɓannatar da ita a kan wani banzan yaro wanda shi kanshi bai san asalin shi ba. Ni wallahi Umma, Siyama ma ƙaunar mu da ai ita za ta sa shi ya ba mu ko bai niyya ba. Idan ash maganar Jabir yana faɗin ko bai taɓa ko bai bata ba, ai sai ta kawo mana, don ni bana ganewa, ni bana tunanin zai iya gane wannan plan ɗin. Wannan uwar dukiyar Umma, wai kina jin wani irin rainin wayo, wai mu koma school tab sabida ga 'ya'yan wahala ko Siyama?" Dakatar da su Umma ta yi tana faɗin, "Ku yi min shiru haba." Miƙewa Umma ta yi ta bar falon tana saƙa yadda za ta ɓullo wa lamarin. Tana shiga cikin part ɗin ta, ta nufi cikin bedroom ɗin ta, zama ta yi bakin bed. Wadda ta ɗauko ta kira Ummi. Cikin damuwa take sanar da ita yadda lamarin ke tafiya. Wata irin ajiyar zuciya Ummi ta sauke ta ce, "Kar ki damu, ina nan zuwa, gani nan inda Siyama take da ku gaba ɗaya. Zan taho da wani hatsabibin turare wanda in dai Kausar ta shaƙi ƙamshin shi, to daga ranar Don zai tsane ta, za ta zama mujiya a gurin shi. Kin ga sai ya bata red card. Shi kuma wani magani za a sa mai a cikin abinci ya ci, to sai yadda Siyama ta yi da shi. Amma zuwa na zai kai nan da 2 months, saboda daddyn su Siyama ya ce na bari zuwa lokaci, shi yasa na bari saboda kada ya fahimci akwai wata abu a ƙasa." Wata irin dariya Umma ta sake, sannan suka yi sallama. Cire earpiece ɗin kunnen shi Abdulkarim ya yi, ya saki murmushi ya ce, "Kifi na ganin ku masu jar koma, wato har daga Sudan ma za a taho da wata tuggun. Tab, ina nan ina jiran ku, sai na yi maganin ku gaba ɗayan ku." Komawa part ɗin shi yayi, Don yayi wayar shi ya ciro ya kira Kausar. Ita ko a wannan lokacin zazzaɓi ne jikinta. Ganin kiran nashi ya sa ta saurin tashi ta ɗaga wayar. Cewa kawai yayi, "Ki zo cikin bedroom ɗina."
Ina jiran ki. Tashi ta yi cikin faɗin. Daga haka ya kashe wayar. Bin wayar Kausar ta yi da kallo, sannan ta miƙe jiki babu ƙarfi ta nufi bedroom ɗin nashi. Tana shiga ya shiga ya yi mata wani irin kallo. Wace idanunta ta yi a kan shi saboda ta kasa jure irin kallon da yake mata. Kafin ta zauna ya jawo ta jikin shi. Cikin sauri ya tallafo fuskanta har suna shaƙan numfashin juna. A kiɗime ya ce, "Hayati, me ke damun ki? Zazzaɓi ko? Ya Allah, ki tashi mu tafi asibiti. Bana son ganki a cikin wannan yanayin ɗin." Rungumo shi ta yi sosai cikin jikin shi ta zagaye, ta ɗan rage murya ta ce, "Sweetie, babu abin da yake damuna." Haɗa fuska ya yi sosai ya kwantar da ita akan bed, ya miƙe, key ɗin mota ya ɗauka ya ce, "Tashi mu je asibiti, Hayati, ba na son musu." Wata irin faɗuwar gaba Kausar ta ji, don kan ita ba ta so ya san tana da ciki yanzu, kuma ta san in dai suka je har asibiti sai ya san akwai shi. Wata dabara ce ta faɗo mata wadda dole sai idan hakan za ta yi. Tashi ta yi ta rungumo shi ta baya, cikin wata irin murya ta ce, "Sweetie, ni kam lafiya ta lau. Abin da ke damuna ɗaya ne, kuma shine ya kasa ji kamar ina zazzaɓi. Sweetie, kewarka nake yi. Tsayin lokaci ka manta da ni. Na san ka san da yaya nake yin bacci a kowane dare. Sweetie, ka bar ni akan wani abun da baka yi bincike ka gane gaskiyar lamarin ba. Haba sweetie na." Buɗe baki yayi zai yi magana, Kausar ta yi saurin zuro hannunta sannan a saman maran shi. Saurin rufe idanun shi yayi saboda yadda ya ji abin har cikin kanshi. Saurin juyowa yayi ya yi mata wata irin runguma. Nan da nan ya ji ƙafafuwar shi suna neman kasa ɗaukar shi. Zubewa suka yi akan bed ɗin. Tuni wasan ya canja salo. To kenan, a ci gaba da gashi. Sannan masoya Ɗan Bello, akwai wata albishir da rage so na muku. Albishir zan muku mai daɗin gaske. In akwai shagonmu da muka buɗe a anguwar Maƙera, anguwar Maƙera, Maƙera cikin gari, babban maƙera kenan ko? To ba wannan babban ba, na ƙasa ɗayan ɗin. Eh, shagon muka buɗe, muna tura novel kamar dai yadda kuka sani. Na gode sosai, ina kalle ku. Ni na ku Ɗan Bello. Wani irin mayan romancing ya fara yi mata, ita ma irin nata salon ta shiga yi mai, duk da yadda take jin zazzaɓi a jikinta na takura mata, amma haka ta daure tana ta romancing. Don ya fara sambatu, "Haba Hayati, me yasa kika bar ni tsayin lokaci? Kin san yadda nake cikin tsananin buƙatar ki, amma kika bar ni. Me yasa Hayati, me yasa?" Murmushi Kausar ta yi cikin ranta ta ce, "Kaji sweetie, a yau kuma ni ce na barka, ba kai ne ka bar ni ba." Bakinta ta saka cikin nashi tana sakar mishi wani irin kiss mai rikitarwa. Cikin rawar jiki Don ya fara ƙoƙarin shiga cikin babban al'amari. Sosai Kausar take jin matsanancin zazzaɓi cikin jikinta wanda ya saka ta wani irin shiɗewa. Shi ko Don ya wata irin ajiyar zuciya ya sauke. Tuni ya fara sambatu sosai, yake zuba wa Kausar tsararan kalamai masu kwantar da zuciya. Cikin mamaki Kausar ta buɗe idanu sosai da suke a lumshe, ta zuba masa kan kyakkyawar fuskarsa, don tabbas hawayen da ta ji ya sauka daga fuskarsa ce ta ga cikin idanun shi suke zubowa. Cikin wata irin murya Kausar ta ce, "Sweetie, me nake gani cikin idanunka har suna zubowa saman fuskanka?" Murya can ƙasa ya ce, "Hayati sweetie na, wani irin farin ciki nake ji da irin wata irin ni'ima. Hayati, tabbas na sake yarda ke ɗin ta musamman ce. Hayati na, I love you, I love you forever and ever. Hayati, please ki yarda ki haifa min yara masu kama da ke. Ina tsananin son yara daga gare ki, Hayati." Ki bakin su ta haɗe da nashi tana sakin ajiyar zuciya kamar.
Wadda ta sa wani abu a bakinta ta ce, "Na kusa haifa maka baby sweet, insha Allah. Kana tare da baby naka a yanzu ma, amma kuma baka sani ba." Tsayin lokaci Don yana sauke daddaɗar buƙatar Kausar shi, sannan ya samu natsuwa. Mamaki sosai ya ji daga irin lokacin da ya ɗauka tare da Kausar, amma bata nuna gajiyawa cikin zuciyar ta ba kuma a fili ba. Amma Siyama sai son a neme ta, amma babu juriya. Kallon shi ya maida kan Kausar, murmushi ta sakar mishi. Jin har an shiga masallaci ya sa Don saurin tashi yayi, yana mamakin ɗaukar ta cak ya nufi toilet da ita. Tare suka yi wanka suka fito. Cikin sauri ya zura farar jallabiya. Shafar fuskar Kausar yayi ya ce, "Bari na je masallaci, idan na dawo za mu yi magana akan auren Abdulkarim." Fita yayi cikin sauri, kallon Kausar ta bi shi da shi, tana jin wani irin tsananin ƙaunar shi cikin ranta. Cikin sanyin jiki ta nufi bedroom ɗinta, shiryawa ta yi, ta sha magani, sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta yi simple makeup, sannan ta shiga kicin. Ta windon sama Siyama ke hangen Don yana shiga. Cikin sauri ta koma gaban mirror, tsayawa ta fara tsara kwalliya. Cikin part ɗin Kausar Don ya shiga, ganin ba ta falo ya sa shi nufar cikin bedroom. Nan ma bai ganta ba. Ƙafar bedroom ɗin shi ya nufa, hangenta cikin kicin yayi ɗin. Nufar kicin ɗin yayi, rungume ta yayi ta baya. Cikin shauƙi ta ce, "Hayati, wa ya ce ki shiga kicin yau? Na yafe cin lunch da dinner. Fita za mu yi yanzu, mu je restaurant ki ci abinci, mu je gidan marayu mu yi ziyara." Juyawa Kausar ta yi, ta saki murmushi ta ce, "To sweetie, mu yi maganar da kace za ka yi akan auren Abdulkarim." Hannunta ya kama suka koma suka fita. Zama suka yi kan couch a falo. Magana Don ya fara yi. Daidai lokacin Siyama ta nufi cikin falon, amma bata ida shigawa ba. Tsayawa ya yi tana jin maganar da Don yake yi. "Hayati, nan da 3 days auren Abdulkarim. Cikin gidan nan za su zauna a wannan part ɗin mai kallon naki. Zan baki ATM card, ki yi ma yayar Momi magana wadda take nan da ƙawarki Amina da shi Abdulkarim ɗin. Ku je gobe ku haɗo lefe. Kar ki duba yawan kuɗin da za ku kashe, ku sai kaya masu tsada. Ina so a kan lefen kawai kowa ya san Abdulkarim ɗan gata ne. Tashi, tashi, tashi ki shirya maza ku tafi." Cikin farin ciki Kausar ta rungume Don tana zuba mai godiya. Cikin zuciyarta ta ce, "Allah sarki Momi, har da ke za a haɗa lefen auren Abdulkarim." Amma Don bai sani ba. Cikin baƙin ciki Siyama ta koma part ɗinta tana maimaita ATM card sukutum zai bata, kuma duk yadda ta yi, wato ma fita za su yi tare ni su bar ni. Lalle dole dole na san abin yi. Tana shiga ta sanar da Umma. Tashi tsaye Umma ta yi tana jinjina kai ta ce, "Kar ki damu, mu ma saka kanmu za mu yi cikin hidimar mu samu rabonmu, ko ba haka ba?" Tun da su Don suka fita sai gab da magariba suka dawo a gajiye, musamman Kausar da ba wani lafiya gare ta ba. Shiga wajen Siyama ta yi, amma ko zama bai yi ba ya fito ya nufi masallaci. Sai da ya sallar magariba da isha sannan ya dawo tare da Abdulkarim. Shi ma bedroom ɗin shi ya nufa. Cikin shauƙi Don ya shiga dan yana matuƙar son kasancewa da Hayatin shi. Wannan kenan. Washe gari misalin ƙarfe 10 su Kausar suka shiga gidan Momi har da Amina. Sosai Momi ta yi farin ciki da irin karamcin Don akan Abdulkarim. Sai da ta yi magana akan yarintar Abdulkarim, Kausar ta yi saurin fahimtar da ita, amma ba ta sanar da ita gaskiya maganar auren yarjejeniya ba ne.
Ba ɓata lokaci suka nufi kasuwa, sun haɗa lefe na gani na faɗa wanda sai ɗan gata. Kai tsaye gidan su Amira suka nufa da lefen Momi da Tabawa da Kausar ga Amina. Shi ko Abdulkarim yana waje cikin mota. Sosai suka girgiza da ganin wannan lefen da ba su yi tunanin haka ba, saboda ganin auren yarjejeniya ne. Sun yi musu tarba ta karamci, sai bayan magariba suka koma gida. Bayan sun sauke Momi a gida, Amina gidan Kausar ta wuce saboda Kausar ta roƙi alfarma haka wajen iyayen Amina, sai bayan biki za ta koma cikin school. Washe gari Ashraf da Momi suka iso, sosai baƙi suke zuwa duk da auren gaggawa ne. Momi ma ta zo, wato Hajiya Aisha. Part ɗin su Umma suka sauka, ita kuma Momi part ɗin Kausar ta sauka saboda tsananin kewar ‘yarta da ta yi. Yau ga mahaifiyar Don a cikin gidan Don amma bata sani ba, kuma shi ma haka. Umma ta samu Don akan maganar hidimar biki. Kallonta yayi, ya san kuɗi take buƙata. Bata kuɗi yayi masu yawa, amma cikin zuciyarta ta ce, "Me yasa bai bani ATM ba?" Umma kenan. Washe gari misalin 2:15 aka ɗaura auren Abdulkarim da Amira, wato Salima. Sosai ɗaurin auren ya tara ɗimbin jama'a, abokan Abdulkarim na school ma sun zo ɗaurin auren sosai. Har taron biki ya tashi Momi bata ga Don ba. Cikin sakin fuska Momi ta ce ma Umma, "Kin ga har zan tafi ma ban ga Don ba mun gaisa ba." Ya tsana fuska Umma ta yi ta ce, "Ai sai ki ƙara gaba tunda ba dole ba ne sai kin gansa. Ai kin ci arziki, haka ma ya ishe ki." Wani irin baƙin ciki ne ya taso Momi. Cikin zuciyarta ta ce, "Oh ikon Allah, Aisha, yau ni Aisha ya ke ma gorin arziki? Duniya kenan." Wasu zafafan hawaye suka fara sauko ma Hajiya Aisha saman kuncinta. Saurin sharewa ta yi ta fita, kiran Kausar kawai ta yi, ta ce za ta tafi. Cikin mamaki Kausar take tambayar ta lafiya, amma ta ce lafiya. Sosai Kausar ta ji rashin daɗi haka, saboda har ta sanar da Don za su gaisa da ita, saboda ta so a ce yau Don ya haɗu da mahaifiyar shi. Cikin razana Alhaji Sambo ya ce, ya cire hular kanshi ya ce, ya share zufa ya ce, "Wai wannan wani irin masifa ce, komai sai lalacewa yake yi, ga wannan shegen Don ɗin ya yi min tsere cikin rayuwa, wato ma har aure ya yi ma Abdulkarim. Shi ma Abdulkarim ɗin ban ga amfanin shigar shi gidan Don ɗin ba, tunda har yanzu babu wani abu muhimmi. Bari na dawo daga wannan tafiyar, zan yi abun da zan kawo ƙarshen wannan Don ɗin, shi ɗin banza." To ai kenan. Duka duka ɗan Bello ne ma a nan zan dakata. Na gode sosai.